Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Wannan sirri ne na lahaula. Kuma sirri ne wanda insha Allahu duk wani baki da aka yi maka ko kuma yake yawo a cikin harkokinka ko a cikin lamuranka ko wani ya maka ko kuma sa ido wanda yayi yawa a kanka har yake nema ya ɓata maka harkokinka ko yake so ya ɓata maki harkokinki, to insha Allah wannan sirri shi ake yi. Yayin da aka yi shi insha Allah za a samu kuɓuta. Insha Allahu ta'ala. Yadda ake wannan sirri, ana rubuta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ana rubuta ta ƙafa 1000 cif cif, ba ragi ba daɗi. Ake rubuta ta. Bayan an rubuta sai a samu kaucin kargo. Wasu su ce kalgo. To kaucin shi, kaucin kargo shi ake samu. In an samu za a shanya shi ya bushe a dake shi. In kuma garin mutum Allah ya sa yana da shi, shi kenan. To shi ake samu a riƙa barbaɗawa a cikin wannan rubutu ana sha. Za ka iya shan shi kwana 3 ko kuma kwana 7. Amma wannan 1000 ne shine za ka zuba ruwa da yawa yadda zai ishe ka kwana 3 ko kuma yadda zai ishe ka kwana 7. Kuma ana shansa, ana yi, ana shafawa a jiki. To haka ake insha Allahu. Duk wanda ya yi wannan sirri insha Allahu ba shi ba baki. Duk wanda ya maka baki to zai gane cewa ma ya maka baki. Ko kuma mutum ya saka ido ya ta maka abubuwa na gulmace gulmace, to duka Allah zai maka maganinsu. Insha Allahu ta'ala. Domin mafi yawancin mutane akwai waɗanda tsabar sa ido da gulmace gulmace da baki na mutane shine yake lalata musu harkokinsu. To saboda haka yana da kyau mutum ya yi ko da a ce ƙalau ƙalau kake ba bakin kowa a kanka, to in kana da kyau ka ƙara da wanka. Sai ka ga ka samu fa'ida insha Allah. Allah ya taimake mu ya kuma datar da mu. Ku daure ku yi mana subscribe da kuma sharing, sannan kuma a riƙa yin liking domin ƙarfafa gwiwa. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya jagoranci lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.